Aliyu Ali Adamu.
Daga
Hotoro Tsamiya Boka.
Menene abin da ya faru?
Abin da ya faru da ni yau ne matata ta bugo mini waya, wani yaro dan shekara 40 ya aike shi ya siyo mar fiya wata dan wajen makocinmu, shine yanzu ya kama yaron ya yanka masa makogwaro.
Shi ɗan naka?
Shi ɗan nawa.
To me ya faru, me ya masa?
Kawai ya ce ya ɗauko masa fiya wata, bai ɗauko masa ba, kuma dama ɗan shaye-shaye ne, yana shan ganye, yana shan ƙwaya.
To daman akwai wani abu a tsakanin ku?
Babu wata alaƙa da ni, yanzu ma ban iya sanin yaron ba saboda ba unguwar nake zama ba.
Kai lokacin kana ina?
Lokacin ina Indabawa nan.
To yanzu ina yaron?
Yaron yana gadon asibiti yanzu.
Wani asibiti?
Asibitin Malam Aminu.
Ya mutu?
Bai mutu ba.
To ya yake?
Yanzu abin da ya muka faru, DPO Hotoro, Allah ya saka masa da alheri. Sakamakon su aka kamo yaro, aka garzayo gurin su, suka kama shi, suka daure shi. DPO Hotoro yi suka hoɓasa, suka ɗauko shi, suka kawo shi ma asibitin Malam Aminu. Da aka zo aka hau kansa, likitoci suka hau kansa, likitoci 10 ne suka hau kansa. Don a su likitocin mata suka ce ba a taɓa kawo musu tun da aka kafa asibitin, ba a taɓa kawowa wannan, ba a taɓa kawo guda ɗaya ne aka kawo tun da aka yi asibitin, yanzu shine na biyu kenan aka kawo wanda likitoci 10 ne suka aiki akan yara. Shine nake fatan cewar mai girma gwamna da mai girma human right, don Allah a taimaka min a tawo min haƙƙin wannan yaro.